Waƙen Zaria, ayoyin da suka biyo baya. Tare da Sidi Uzairu Badamasi, UG Rappers TV.
Ya gaggauta kwato mana su cikin ƙoshin lafiya da sauran 'yan uwanmu da aka koyi. To a bayan waƙi'an nan na san akwai ayoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada wa, in ce 'yan uwa hususan, ko in ce ita al'umma gaba ɗaya, domin rahama ta Allah da bai so kowa ya je lahira yana da hujja a kansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Annahu al-haq shine al'amarin manzon Allah da al'amarin Qa'im alaihi salatu wassalam. Manzon Allah ya yi ibtida'i, Imamuna Mahdi ajalala ta'ala a farajahu ash-sharif zai yi iftitami, kuma zai zamo ya yi samu futuhat da yawa a wannan addini. To al'amarin Sayyid Zakzaky ɗamfare yake da al'amarin Imamul Mahdi. Baka isa ka raba al'amarin Malam Zakzaky da al'amarin Imam Mahdi ba, sai dai in zai yiwu wannan takardar in ware shafin dama daban, in ware na hagun daban, zai yiwu? To a ƙarƙashin wannan, bayan waƙi'a na san akwai ayoyi da suka bayyana kullum da yawan gaske, wasu kowa da kowa ya ji, wasu kuma kasa ce, wasu ma suna nan ɓoye da abinsu har zuwa wani lokaci da Allah zai kawo su iya faɗa. Ko nan akwai mutum da yawan da na san akwai wasu abubuwa tare tattare da shi na aya, amma barazana ne a rayuwarsa idan ya fitar da wannan abun a yanzu halin da ake ciki. Na san akwai aya na sista, wata baiwar Allah wanda sojojin Najeriya, Allah ya tsine masa albarka, suka harbe ta a gaba, ko wanda aka ce har likitoci in suka kalle ta kuka suke saboda bayan da za su iya da ita. A gabanta suka buɗa suka harbe ta da bindiga. Amma sai aka wayi gari wata rana kawai kawai mahaifiyarta ta ga ta tashi tana ta kujuba kujuba ta lafiya lau, ba wani abu da yake damunta. Aka ta mamaki da likitocin, ya aka yi haka? Ta ce musu wani bawan Allah ne ya zo ya yi mini magani na warke. Ya ce da farko kenan misali. A ƙarshe dai bayanin ta shine Imamu Husaini alaihi salamu shine ya zo ya yi mata likitanci ta warke, ta dawo lafiya kamar lokacin da sojoji ba su taɓa harbinta ba. Wannan abin ya faru a wannan harkar, ko wani ya ji ko wani bai ji ba, kai wani ya ji ko. Sannan kuma na san akwai magana ɗan uwa wanda sojoji suka sa masa kibiyan nan a wuya. Dan ni da na ɗauka ma harbi ne, sai da a Katsina da aka yi taron shahidai masu rai da ya zo yake bayani, ya ce ba harbinsa suka yi ba, danne shi suka yi da ƙarfin tsiya, suka buɗe bakinsa, suka danno kibiyan sai da ta fito ta ƙeya, sannan suka sake shi da ita. Kaga ma ba ma harbi ba ne, da an ɗauka ma harbi ne. Kaga shi ma aka waye gari kibiya gefe, shi gefe, yana harkarsa lafiya lau, aikin da ya buwayi likitoci. Sai ya zamo a shi ma aka yi masa tambaya, ya ce Imamu Hussein ne salamullahi alaihi ya zo ya yi min magani na warke. Amma ba kwa salawa.